A yau ne dai Alhamis 1 ga watan 8 shekara ta 2024 dubbannin matasa ne dai a ƙasar ta sassan Najeriya suka fito gudanar da zanga-zanga kan tituna akan halin kuncin rayuwa da ƙasar ta Najeriya ke ciki, inda matasan dai sun ɗeba kusan wata ɗaya kenan suna yi wa gwamnatin Najeriya gargaɗin kafin su fito a yi ƙoƙari a sauya ko kaɗan da daga ciki, domin hakan shine zai daƙile su ya hana su fitowa zanga-zangar. Amma kuma gwamnatin dai abin da matasan take buƙata daban, abin da gwamnatin Najeriya ke yi daban. Hakan ne dai yasa matasan suka fara fito kunsu da kwarkwatan su, kuma kazalika zare ku yadda matasan suka fara bayyana akan cewa tunda sun fito za su yi zanga-zanga ne na kwana 10. Matuƙar idan kuma gwamnatin Najeriya bata canza ba, to fa su ma ya zama musu dole su sauya salon da kuma fasalin gudanar da zanga-zangar nasu, domin sun fito kenan ko a mutu ko a rayu, dole fa su suna buƙatar a sauya. Matuƙar gwamnatin Najeriya tana buƙatar zaman lafiya, za su gudanar da zanga-zangar lumana. Idan kuma gwamnatin Najeriya ta ƙi ganewa, to fa za su canja da yaren da kowane ɗan ƙasa zai fi gane hakan. Dama dai abin da dama ake tsoro kenan, domin matasa in sun riga da sun fito fa ba san me zai faru ba. A yanzu dai halin da ake ciki dai matasa ne dai a sassan ƙasan da dama suka fito, kuma sun sha alwashin cewa sun fito kenan ba za su taɓa komawa ba, dole dai sai sun samu yanci. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Muna buƙatar a sake komi, in ba haka ba mu ba mu ƙi Najeriya ta tashi ba a halin da ake ciki. Mu ba mu ƙi Najeriya ta tashi ba, saboda da wannan rayuwar da muke yi gunda babu, ko ba haka ba? Shugaban ƙasa, da kai muke yi, ka sake komi. Manyan da ke gabanka wanda ku kaɗai kuke jin daɗin Najeriya, da mu da iyayenmu da 'yan uwanmu mata da maza, ba abin da aka mai da mu kamar akuyoyi. Gundan turawa ma musu mulke mu. Saboda haka muna buƙatan adalci, muna buƙatan adalci. Tinubu, da kai muke yi, ko mu ko kai, ba wani wanda ya sai hana mu fita zanga-zanga, babu shi. Kuma zanga-zanga yanzu muka gane, kuma malamai ku shiga taitayen ku. Kun yi wa'azi, kun yi wa'azi, ba su jin wa'azi. Daga cewa za a yi zanga-zanga gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Wa'azin da kuke yi hankalinsu bai taɓa tashi akan zanga-zanga ba. Ba ma mi zanga-zanga ba, mun gane hankalinsu ya tashi.
Bayan dai kuma kaɗan kenan daga cikin furucin da wani matashi kenan da aka tattauna da shi, kun dai ji irin batu da kuma abubuwan da ke cikin zukatansu da suka fara bayyanawa. Sai dai kuma irin bayanai da kuma kalaman da 'yan kudancin ƙasar mata Najeriya suke yi ya ninka na wani ɗan arewan da ya furtana shi, domin su fa 'yan kudu bayyanawa suke akan cewa su fashin shirya kenan, kuma sun fito duk abin da zai faru ya faru, domin dama su sun riga da sun sa a ransu cewa gwamnatin Najeriya ba za ta taɓa musu abin da suke so ba, dole fa sai tura ta kai bango, kuma dole sai an ga abin da ya ture buzu naɗi. Don haka sun shirya duk abubuwan da ya dace su yi akan 'yancinsu, domin ba za su taɓa zuba ido su ga ana wasa da ƙasar tasu kuma ana wasa da 'yan ƙasa ba. Gwamnati sai dai su ci gaba da almandana da kuɗi da cin hanci da rashawa, suna nuna halin ƙin kula ga al'ummar ƙasar ta Najeriya, babu ruwansu, sannan kuma sun san hanyoyin da ya dace su bi domin ba da cin hanci domin buƙatun su biya. Matasa dai sun ce cewa babu gudu babu ja da baya, tunda har gwamnati ta yi sake ta bari suka fito, to kamar faɗan zaki ya girma ne, dole fa namomin daji sai dai su yaƙuri, domin yanzu fa matasa sun riga da sun kai wuya, kuma sun riga da sun fito, sun ce sun fito kenan. Amma kuma sun ba gwamnati wata shawara akan cewa matuƙar ba so zanga-zangan nan ya wuce gona da iri, kuma kazalika a matuƙar so ake zanga-zangan nan a kawo ƙarshen sa, to fa suna ƙara kira ga Bola Ahmed Tinubu da ai gaggawan fitowa a bayyana akan cewa an dawo da tallafin man fetur da kuma tallafin wutar lantarki da kuma tallafin makaranta, sannan kuma an buɗe bodoji, sannan kuma a karya farashin dala, a ɗaga darajar naira. In ya so sauran kuma daga baya gwamnatin Najeriya sai ta san hanyoyin da za ta bi domin samar da su. Matasan sun bayyana kan cewa matuƙar idan ba Tinubu ba ne ya fito ya ce an dara tallafin man fetur da kuma wasu abubuwa, matasa sun ce su fa sun fito kenan, babu gudu babu ja da baya, har sai sun samu yancin da suke buƙata. Kuma kazalika gwamnati ko tana so ko ba ta so, dole sai ta biya musu bukatun nasu. Sai dai kuma shugaban 'yan sandan ƙasar ta Najeriya ya bayyana akan cewa ya zama dole su ɗauki matakan da ya dace akan matasa masu yunƙurin gudanar da zanga-zanga, inda dai babban sifetin 'yan sandan na ƙasa Kayode Egbetokun ya umarci jami'ai su ɗauki tsatsauran mataki kan masu kone-kone da tada zaune tsaye a lokacin gudanar da zanga-zanga, wanda dai a halin da ake ciki dai an ƙara ninka An tsaurara matakan tsaro a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da kuma can jihar ta Lagos, inda dai aka zuba matakan tsaro fiye da kima, wanda an turo jami'an tsaro akalla iya cikin babban birnin tarayyar ƙasar Abuja an tura jami'an tsaron 'yan sanda sama da mutum 34,000 domin ƙara tabbatar da tsaro. Sannan kuma jihar Lagos, lungu da saƙo, nan ma dai an ƙara tsaurara matakan tsaro. Babban inspector dai ya ƙara yin gargaɗi ga masu gudanar da zanga-zangan akan cewa ba za su taɓa zuba ido su ga ana ƙone-ƙone su zuba ido ba. Don haka ya umarci duk 'yan sandan da suke ƙasar ta Najeriya da su tabbatar da cewa sun zauna cikin shiri akan irin abubuwan da zai je ya faru. Shugaban 'yan sandan ya ce waɗanda suka shirya zanga-zangar sun ƙasa ba 'yan sanda cikakken bayanin kan yadda za ta gudanar da zanga-zangar nata. IGP ya ce sunan da aka ba ƙungiyar Take It Back Movement yana kunshe ne da ma'anar da ta saba tsarin dimokuraɗiyya da kundin tsarin mulkin ƙasar. Ya bayyana cewa bayanan sirri da suka samu sun nuna cewa ana shirin tayar da tarzoma da kuma farmakan waɗanda babu ruwansu a lokacin gudanar da wannan zanga-zangan. Ya ce cewa ya zama dole su zauna cikin shiri da kuma sanya ido akan irin abubuwan da zai je ya dawo. Haka kuma zalika dai matasan dai sun ƙara bayyana akan cewa su fa ya zama musu dole su gudanar da zanga-zanga, domin zanga-zanga ita ce kaɗai yaren da gwamnatin ƙasar ta Najeriya take ji. Domin tunda malamai sun yi wa'azi, sun yi wa'azi, gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ƙi, kuma sannan wasu malaman ma kuma suna goyon bayan kada a fito ai zanga-zanga. Matasa sun ce su fa yanzu babu abin da zai hana su gudanar da zanga-zanga a ilahirin faɗin ƙasar ta Najeriya, wanda dai a yau Alhamis dubbannin matasa ne a sassan ƙasan suka fito. An je fara gudanar da zanga-zanga ta lumana cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sai dai kuma matasa fa sun ce cewa su fa sun fito kenan, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Duk da ƙoƙarin ɓangaren gwamnati da shugabannin al'umma da na addini da sauran masu ruwa da tsaki na lallashi da bayar da alwashi har ma da tabbaci na bin matakan shawo kan matsalolin tsadar rayuwa domin dakatar da zanga-zangar kwana 10 da ake shirin fara gudanarwa a duk faɗin Najeriya daga yau, da alamu waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga suna kan bakansu, kuma kazalika sun ce babu gudu babu ja da baya. Barista Solomon Dalung, wanda shine dai tsohon ministan matasa da wasanni kuma kazalika shugaban gamayyar kungiyoyi da ke cikin zanga-zangar a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, ya ce zanga-zanga na nan daram dam bisa ga tsari da za a kai kwanaki 10 ana gudanar da zanga-zangar, kafin kuma idan bukatu ba su biya ba to fa ya zama dole a sake tsara yadda za a ci gaba da gudanar da zanga-zangar, domin zanga-zangar nan ita ce yaren da gwamnatin ƙasar ta Najeriya take ji kawai, domin ba ta jin kowace magana. Da safiyar nan ne dai da safiyar nan za a tada zanga-zangar nuna rashin gamsuwa kan yadda ake murƙar mutane a Najeriya, wadda ta haifar da yunwa da talauci da rashin tsaro a cikin ƙasar gaba ɗaya. Dangane da fargabar da ake ta bayyanawa cewa wannan zanga-zangar lumana ka iya rikidewa da koma tashin tashina kuwa, jigon zanga-zangar ya ce sun yi tanadin duk abin da ya kamata don kaucewa zanga-zangar ta koma tarzoma. Ya ce mun jawo mutanenmu kunne, mun fitar da tsare-tsare da za a gudanar da zanga-zanga ta lumana, kuma duk wanda aka ga cewa zai taɓa kayan wani ko zai fasa shagon wani ko zai taɓa kayan gwamnati za a kama shi a miƙa wa jami'an tsaro. Kuma Adamu Sambo yana cikin masu shirya zanga-zangar a yankin kudancin Najeriya can ma ya ce sun shirya tsaf. Ya ce mun yi shirye-shirye da dama, duk wani abu da aka buƙata mun riga mun tanada, za a yi zanga-zangar nan ta lumana ba tare da tashin hankali ba. Tuni dai jami'an tsaro a matakai daban-daban suka tanadi hanyoyi irin na kandargi a daukacin jihohin Najeriya game da babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, domin ganin wasu ɓata gari ba su yi maye fake da agana ba sun tayar da zaune tsaye ba a lokacin wannan zanga-zanga, wadda masu shirya take ta nanata cewa ta lumana ce, kuma babban abin fata a nan game da zanga-zangar shine kwashe tuwanta da mara. Domin fa matasan Najeriya fa tabbas lamarin nan fa matuƙar gwamnatin Najeriya bata fito ta sanya baki ba, matasa fa sun riga da sun harzuka kuma sun riga da sun zo wuya, domin a kaf tarihin Najeriya ba taɓa gudanar da zanga-zanga irin wannan ba a ce gaba ɗaya sassan ƙasar ne ya ɗauka. Shi yasa da dama suke tunanin wannan zanga-zangan fa ake roƙon Tinubu don Allah da ya fito ya gaggawan biya wa matasan nan buƙatunsu.
Domin wallahi wannan zanga-zangan ba san a daidai ina za ta tsaya ba, saboda zanga-zanga ce ba iya ƙungiya ɗaya ba, kuma zanga-zangan ma ba a san su waye shugabannin zanga-zangan ba. Shi yasa ake ƙara kira ga Bola Ahmed Tinubu ya fai maza maza a san yadda za a shawo kan wannan zanga-zanga da kuma kan matasa. Matsakar fa idan aka bar abin nan ya wuce kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, to fa tabbas ƙasar ta Najeriya fa za ta iya burkicewa gaba ɗaya, kowa ma ya ci kwal ubansa. Domin matasan ƙasar ta Najeriya su sun ce dama ai zaman su bai da wani amfani, tunda kashe su ake, ga yunwa, ga babu tsaro, ga talauci, ga matsin rayuwa da gwamnati, ga kuma yadda gwamnati ita ma take gallaza musu, 'yan ta'adda ta gallaza musu. To tunda haka ne, gwara su ma su fito su tarwatsa ƙasar, daga masu kuɗin har gwamnatin har talakawan, kowa ma ya ci kwal ubansa. Shi yasa dai ake ƙara kira ga gwamnatin Najeriya ta fai gaggawa, ta yi gaggawan biya wa matasan nan bukatun nasu, domin kada abin ya fara wuce gona da iri. Domin fa matasan nan yadda suka sha alwashi, duk duniya babu wanda ya iya dakatar da matasan nan fa sai dai fa gwamnatin Najeriya. Kuma abin da ake gudu ma shine a yi gaggawar dakatar da matasan nan gurin ganin an biya musu nasu bukatun nasu kafin ma su fara sauya fasalin zanga-zangan, da ƙarshe ma su ce su fa gwamnatin Najeriya ma suke buƙata ta sauka baki ɗaya. Tunda a yanzu dai ga dai abubuwan da suka buƙata akan cewa ga abubuwan da suke so a yi musu, to kamata a yi gaggawan sanin abin da ya dace a yi musu kafin ma da ƙarshe fa su fara canja shawarwari da kuma ra'ayoyin nasu. Wanda dai halin da ake ciki da dubbannin al'ummar jihar Kano su ma dai sun fito kwansu da kwarkwatansu domin nuna rashin jin daɗin su, kuma kazalika su ma dai sun fara gudanar da zanga-zanga. Jihar Lagos ita ma ta ɗauka, jihar Kano ta ɗauka, Abuja ta ɗauka, Bauchi, Kaduna, Maiduguri da dai sauran wasu sassa a arewacin ƙasar da kuma can kudancin ƙasar, duk dai a halin da ake ciki dai sun fara gudanar da zanga-zanga. An je fara gudanar da zanga-zangan ta lumana ne kuma ana tsawatarwa, sai dai kuma ba san me za ta iya haifarwa ba. Shi yasa da ake ƙara kira ga gwamnati a yi gaggawan sanin hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan irin wannan matsaloli da ke faruwa.